Jaishul Adl, da yaren Hausa kuma mu ce Rundunar Adalci. Wannan suna da kuka ji shine sunan da ake kiran ƙungiyar 'yan ta'addan nan da ke ta kai harare ƙasar Iran, musamman a baya-bayan nan, tun daga bayan da aka samu tsagaita wuta, ko mu ce aka dakatar da yaƙin da aka ƙaƙaba ma Iran a kwanakin a baya-bayan nan na kwana 12. Za mu ga yadda 'yan ta'addan nan suka matsa wajen kai harare fiye da yadda suka saba a shekarun baya. Wannan yasa za mu yi nazari da duba akan wannan ƙungiya. Asalin wannan ƙungiya, kamar yadda na faɗa, wadda ta zama kayan aikin Isra'ila da Amerika wajen kai harare tare da kashe bayin Allah fararen hula da kuma jami'an tsaro a wannan ƙasa ta Iran. Wannan ƙungiya ta 'yan ta'adda da ake kira Jaishul Adl an saka mata suna ne daga yaren Larabci, shi yasa da muka juya shi zuwa Turanci ake cewa Justice Army, da Hausa kuma sai mu ce da Rundunar Adalci, sunan da suka ba kansu kenan. Wannan ƙungiya ta bayyana ne a shekarar 2012, kuma wannan ƙungiya gyauro ce ta ƙungiyar ta'addanci da ake kira Jundallah, wato gyauro dai da Hausa, sansomi ko mu ce ragowa na waccan ƙungiya ɗin, ita ce aka yi ma kwaskwarima ta fito da sabon suna. Wannan ƙungiya ta Jundallah ƙungiya ce ta 'yan ta'adda da jami'an tsaron Iran suka tarwatsa ta sakamakon kama shugaban ita wannan ƙungiya ɗin da suka yi a watan Jun na shekarar 2010. Wannan shugaba na wannan ƙungiya ta Jundallah sunan shi Abdulmalik Rigi. Shi wannan ɗan ta'adda Abdulmalik Rigi shine ya riƙa tsara hararen ta'addanci a cikin Iran. Jami'an tsaron Iran sun kama shi ne a cikin watan Fabrairu na shekarar 2010 a wani gumurzu da aka yi da shi daga Dubai zuwa Kyrgyzstan. Daga ƙarshe dai aka zartar mashi da hukunci a gidan yarin Evin da ke birnin Tehran. Hukumomin shari'a na ƙasar Iran sun bayyana cewa shi ke da alhakin kashe aƙalla jami'an tsaron ƙasar da fararen hula har mutum 154 tun daga shekarar 2003, kuma yana da alaƙa mai ƙarfi tsakanin shi da ƙungiyoyi ko mu ce hukumomin leƙen asirin ƙasashen waje, musamman irin su Mossad na Isra'ila da CIA ta Amurka. Wannan ƙungiya ta Jundallah ta yi ma kanta kwaskwarima zuwa Jaishul Adl, inda ta ci gaba da ayyukan ta'addancin da ta saba yi a baya da sabon suna, sakamakon kashe wancan shugaba da kuma tarwatsa abin da ya rage na runduna a wancan lokaci. Wannan ƙungiya ta Jaishul Adl na gudanar da ayyukansu na ɓanna, wato kashe al'umma da ɓannata dukiyoyi, musamman a yankin Sistan da Balochistan da ke iyaka da ƙasashen Afghanistan da kuma Pakistan. Wato wannan yanki, gunduma, province kenan, shine yake da boda da ƙasashen Iran, take da boda da ƙasar Afghanistan da kuma Pakistan. So da a wannan yanki ne waɗannan 'yan ta'adda suke gudanar da wannan ayyukan na ta'addanci, kuma suna kai hararen ta'addanci a kan fararen hula da jami'an 'yan sanda da kuma ma'aikatan kula da boda domin haifar da tarzoma da kuma samar da rashin zaman lafiya a cikin ƙasar ta Iran, wanda wannan mun sani manufa ce ta ƙasashen yamma. 'Yan ta'addan suna dasa abubuwan fashewa, wato abin da ake ce mai IEDs, wato improvised explosive devices. A wasu lokuta kuma sukan buɗe wuta kan mai uwa da wabi su kashe jami'an tsaro har da mutanen gari. Ƙasashe mabambanta sun saka sunan wannan ƙungiya ta Jaishul Adl a jerin sunayen ƙungiyoyin 'yan ta'adda. Wato ƙasashe ko mu ce wasu daga cikin ƙasashen da suka ayyana wannan ƙungiya a matsayin ƙungiyar 'yan ta'adda sun haɗa da ƙasar Rasha, China, Iran ita kanta, Japan, Pakistan da kuma ƙasar New Zealand. Daga ƙarshe kuma sai Amurka, uwar shaiɗanu, mai yaye 'yan ta'adda, uwar munafunci. Zuwa yanzu dai jagororin wannan ƙungiyar biyu ne kawai aka iya sani. Na farko shine Salahuddin Faruqi, wanda shine jagoran Tsarawa da kai hare-hare yana da alaƙa da 'yan tawayen ƙabilar Baloch da ke yankin Balochistan na ƙasar Pakistan. Wato shi wannan shine yake tsara operations, shine commander operations na wannan ƙungiya. Ya taɓa fitowa ya yi kira da kiran yin ayyukan wargaza Jamhuriyar Musulunci ta Iran da kuma nuna goyon bayan katsalandan ɗin ƙasashen yamma, wato mamayar da ƙasashen yamma ke yi ma ƙasashen wannan yanki na Gabas ta Tsakiya, musamman ire-iren su Syria da makamantansu. Jagora na biyu daga cikin jagororin wannan ƙungiya kuma wanda suka bayyana aka sani shine Mullah Umar Darakshan, wanda shine shi wannan Mullah Umar ɗin mataimaki ne kuma ɗan uwan marigayi Mullah Mauluk Darakshan, shugaban ƙungiyar nan da aka sani da adawa da Shi'a da ake kira da Sipahi Rasulallah, wanda ƙungiya ce ta 'yan tawaye da aka yi a shekarun 90s, a inda suka an yi su a shekarun 90s, suna da haɗaka da ƙungiyoyi masu tsatsauran ra'ayi, wato wanda ake ce mai extremist, da ƙungiyoyin 'yan ta'adda a Pakistan. Hararen ta'addancin da Jaish Adl ta kai a cikin Iran suna da yawa. Wannan ƙungiya ta kai harare mabambanta, musamman a yankin Sistan da kuma Baluchistan, kamar yadda na ambata. Ga wasu daga cikin hararen da wannan ƙungiya ta kai da kuma irin ɓarnar da ta yi. A cikin watan Agus na shekarar 2012 sun kai hari inda suka kashe jami'an IRGC har guda 10. A cikin watan Oktoba na shekarar 2013 kuma sun kai harin da suka kashe jami'an tsaro, wato jami'an tsaron boda har mutum 14 a Saraban. Hakanan kuma a cikin wannan shekara ɗin ta 2013, a cikin watan Nuwamba sun kashe prosecutor da kuma 'yan sandan tsaron boda har guda 14 a Zabol. Hakanan a cikin watan Fabrairu na shekarar 2014 sun yi garkuwa da 'yan sanda biyar. A cikin watan April na shekarar 2020 da a 2015 sun kashe jami'an boda har guda takwas. Hakanan a cikin watan Afril na shekarar 2017 sun kashe jami'an tsaro guda 10, sun yi garkuwa da jami'an tsaro guda 12, daga baya suka saki tara, suka kashe sauran guda uku. A cikin watan Disamba na shekarar 2019 sun kai harin ƙunar baƙin wake, wato harin da ake ce ma suicide bombing, inda suka tada bom a garin Chabahar, inda suka kashe 'yan sanda biyu tare da jikkata wasu mutum 40. Wannan kaɗan ne daga cikin harare na ta'addanci da wannan ƙungiya ta kai da kuma irin asarar da ta jawo na rayuka da kuma dukiyoyi. A cikin watan, wato har zuwa yanzu, wannan ƙungiya a cikin wannan shekara ta kai harare mabambanta. Na baya bayan nan shine harin da suka kai a jiya Juma'a 22 ga watan August na shekarar nan da muke ciki 2025, wanda har aka samu shahidai da suka rasa rayuka a sanadiyar waɗannan hare-hare. A wasu lokuta akan yi nasarar tarwatsa ko mu ce daƙile yunƙuri ko hararen waɗannan 'yan ta'adda, kamar wanda suka shirya a lokacin wannan yaƙi da ya gabata na kwana 12, wanda suka yi haɗaka da jami'an Mossad na Isra'ila domin haƙaƙan da ita Isra'ila abin da take fata na samar da ruɗani da kuma tarwatsa ita Jamhuriyar Musulunci ɗin, wanda a cikin watan Jun sun shirya kai hare-hare na ƙwace shingayen bincike, wato checkpoint kenan, na jami'an 'yan sanda, musamman a waɗannan yankuna na wannan yanki na Sistan Balochistan, domin a lokaci guda kuma jami'an Mossad na Isra'ila, musamman na cikin gida, suna kai hare-hare a wuraren da wurare ko mu ce muhallan sojoji, su kuma waɗancan suna taimaka musu saboda su ɗauke hankulan jami'an tsaro kar ya zamto sun iya fuskantar abokan gaba ta fuska ɗaya. Wannan shine a taƙaice dangane da bayani dangane da waɗannan ƙungiyar 'yan ta'adda ta Jaishul Adl. Shin me kuka sani dangane da wannan 'Yan ta'adda na Jaish al.